Babban abun da ya faru shine direban da ya yi lodin su daga Gusau zuwa Sokoto shi ne ya tafi ya kai su wurin 'yan bindigan nan, ya kai su ya baro. Domin da ya tai daidai garin inda ya san sun meeting point da 'yan bindigan nan, da ya tai daidai wurin da ya san sun meeting point da su 'yan bindigan, sai ya nuna mota ta lalace. Ba su yi aune ba, kawai sai sun kaga an kewaye su. An ka kwashe su, an ka aza saman mashin, har da shi direban za a aza shi saman mashin, wai shi sai ya kucci. Ana ta halbi ne, ana ta halbi ne, ba a same shi ba, wai ya kucce. Su an ka wuce da su daba. Amma wanda ya tsallake ya kucce daga hannun 'yan bandit, shi ya iya samun courage na ya dawo inda mota ta take. In ya ce ta lalace, ya iya gyara ta, kuma ya ci gaba da tahiya ta ya tai Sokoto. Ya yi sabon lodi daga Sokoto ya dawo Gusau. Ya dawo Gusau ya kwana, ya sake wani lodi ya wuce Kaduna. 'Yan union ko da muka muka tuntuɓe su, amma kira direban mu tattauna da shi, wai ba su sani ba, yayi lodi ya wuce Kaduna, dama dan Kaduna ne. Abun da ya dame su kawai shine ka diba jikar dan uwanka in taka ce, amma tambayoyi na kwakwaf a tabbatar tashi ce, sannan sai a baka. Amma ba magana a bincika a gano ya an kai, ina dan uwanka yake. Su ba su binciki direban ba, ba su yi reporting ɗin shi ba. Shi kan shi direban wanda abu ya faru da shi irin haka, babu wata hukuma da yamma reporting. Kawai ya kai dabbobi ya kai banza ƙauye, ya kai dabbobi ya kai banza ga 'yan bindiga an kwashe. Saboda haka ya tahi, ba su ɗauki matakin komi ba. Don haka nan muka zo muka yi reporting ga DSS. Mun yi reporting ga DSS na Gusau, mun yi reporting ga DSS na Maradun. Suka ce duk sun rubuta report sun tura ma state office nasu, state office kuma sun tura ma headquarters nasu na Abuja cewa daga can za a yi taking action. Har yau ɗin ga da muka magana da kai, duk bala'in da an kai ma yaron ga da bidiyon da ya bi duniya, babu hukumar tsaro guda da ta kira mu ta ce kai mun ga korafin ku, mun ga ƙarar ku, ma ku zo mu saurare ku. Ko kuma shi direban a ce an ka kira shi for questioning, a tambaye shi, a tuhume shi, a bincike shi, babu wanda ya haka nan har yanzu. Saboda haka mu wannan direban shi ya kai yan uwanmu mota guda da ya lodi, ya kai su wurin yan bindiga, ya tsallake tahiya ta da suran shi ya tsira. Kuma alamu na nuna cewa haka yake, yana da ɗaya daga cikin direbobin da aka yi irin haka da su.
Na'am, Adamu, ƙarin bayanin ai da za ka yi mashi. Na farko dai tasha sun ka tafi, babbar tasha ta gwamnati, sun ka shiga mota, kuma layi sun ka bi motar da a bisa layi, ba ga hanya sun ka tari mota bari a ce ba a san kowa ba. Don haka da sun ka shiga mota sun ka tashi sun ka tafi. Tun farko ya fara nuna alamun mota tana da matsala. An tahi an tahi a tsaya, an tahi an tahi a tsaya. Da ya sai da an haka daidai wannan wurin sai ya ce to gaskiya yanzu sai an diba motar ka. Da ya hito ya ɗan tsaya ya yi 'yan taɓe-taɓen shi da 'yan siddabarin shi da 'yan alamomin shi wanda ya yi jinkirin har su 'yan bindiga sun ka zo. 'Yan bindiga na zuwa sun ka ɗauke su, shi ya sumbulke ya dawo ya ja mota ta ya wurin sabgogin shi. Da muka zo tasha wansa hake muka bincika tasha, sun kama nuna mana cewa lalle suna da labarin wannan abin ya faru, amma direban dai ba nasu ba ne, yakan zo jehi jehi ne ya yi lodi. Saboda haka ba su da wani ƙarin bayanin da za su mana, sai dai mu mu nemi direban da kanmu. Muka ce to akwai hukumar da ya sanar mawa? Bai sanar ma kowace hukuma ba. Sannan jikkuna da an ka dawo da su, shi kanan namu ko dai direba ko su 'yan union ko kuma wani daga cikinsu ya ɗauke jikar shi da duk kayan shi da kuɗaɗen da ya tafi da su, tun da su sauran 'yan mata an ga jikunkunan su, amma dai shi ba a gana shi ba. Kuma da muka kira wakilan tasha muka yi magana da su, abin da suka nuna mana kawai sai dai su ba mu lambar wayar direba mu neme shi mu yi magana da shi. To wannan shi ya nuna cewa in har akwai abin da ya faru a hukumance, ya kamata direban ya san da hukuma lokacin da abin nan ya faru, saboda me ya kasance shi ya wanke kanshi cewa ga gaskiya abin da ya faru. Sannan tun daga wannan lokaci har zuwa yanzu, tun daga ɓangaren shi direba da su ma'aikatan tasha da su hukumomin da an ka sanar, babu wanda ya tuntuɓe mu game da wata magana zuwa yanzu. Don haka mu babu wani wanda ya kawo mana wani ɗauki in ba bayan da su su ɓarayin nan sun ka hitar da bidiyo ba da har duniya ta gani, tunda mu ba ma mu sun ka turo bidiyo ba, mun ka hitar ga yanar gizo sun ka aza shi.